Kowane ɗan Najeriya ya san mutuwar nan ɗaya take. Kuma da a wulakanta ka gwada ka mutum kai mutuwar shahada. Da muka zo mu, sai ni na sako, sai mutane 10 suka yi wa kanmu, mutane 10 suka tare wancan motoci guda biyu. Da na fito, sai ogan su Fulani ne, duk sun ɗaure fuskansu da AK-47. Kai ka koma ka kacce mota, ka zo ka kwanta a nan a ɗaure ka. Abin da Fulatanin ya ba da umarni a kaina kenan. Ya zo shi ɗaya ta ɓangare na da sandansa kokara da torchlight mai haske da kuma escort nashi guda biyu masu AK-47. To, na san dama rasuwa ce ko rayuwa, amma ban yadda namiji dan uwana ya wulakanta ni ba. Kuma har gobe har abada akan wannan matakin nake. Wallahi al'azim sai na ce, ƙarya kake don ubanka, namiji baya kwantar da namiji. Sai na kansa kai na ba hula na yi kwalkwal, sai ja da baya. Sai ce, to ai ni ma ina da makami a motata, bari in je in ɗauka. A zuciyata ina juyawa, wallahi lazim sai samu kaina da wannan kokarar tasu, sai shimfiɗa ma tsakiyar kaina. Amma cikin ƙudura ta Ubangiji, da kasan yaro da ɗan shekara 3 ya mun dundu, haka na ɗauke duka. Sai na dawo, da na dawo sai ce, kai, wannan facage ne, masu bindiga ku kace ce.
Maza a tsaye aka san ku. Wannan wani tsohon jami'in sojan Najeriya ne inda ya bayyana cewa shi da tawagarsa sun tsallake rijiya da baya lokacin da aka tare su a hanya yayin da 'yan bindiga suke ƙoƙarin garkuwa da su. Inda shi kaɗansa ya yi artabu da 'yan bindigar har ya samu nasarar ƙwace bindigan nan na AK-47 daga hannun ɗaya daga cikin 'yan bindigar. Tsohon jami'in ya bayyana haka ne a lokacin da ke hira da kafar Iconic Times 24 lokacin da aka tambaye shi me zai ce game da mutuwar tsohon Janar Rabe Abubakar a hannun 'yan bindiga, inda ya bayyana alhininsa da mutuwar tasa, amma ya bayyana cewa gaskiya a matsayinsa na tsohon janar bai kamata ya bari ya wulaƙanta a hannun 'yan bindiga har ta kai ga ajalinsa ba. Daga nan ne sai bige da bada labarin yadda shi ta kaya tsakaninsa da 'yan bindiga lokacin da ke jagorantar wata tawaga akan hanyar su ta zuwa wani aiki da aka tura su, inda 'yan bindigan suke ƙoƙarin garkuwa da su, amma shi kuma cikin zakakuranci ya yi ta maza ya fito ya yi gaba da gaba da 'yan bindigan har ya samu nasarar ƙwace bindiga AK-47 daga ɗaya daga cikin hannun 'yan bindigar, ya kuma fafata da su, ya kuma kora su cikin daji, sannan ya ceto kansa da kuma 'yan tawagarsa. Bari dai ku ji cikakken labarin daga gare shi.
Sunana Dr. Ismaila Tanko Wudlawa, tsohon jami'in tsaro mai ritaya.
Dakta, mai rasuwar tsohon Manjo Janar Rabe Abubakar a hannun masu garkuwa da mutane ke nunawa game da halin da tsaron Najeriya ke ciki?
Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin takaici ne, abin kaico ne, abin tausayi ne. A ce jami'in tsaro wanda ya kai matsayin Major General a ƙasar nan, 'yan garkuwa da mutane su kama shi da iyalinsa, ba shi kaɗai ba. Gwamnati ta sani, jama'a sun sani, a bari har ya zo ya rasa rayuwarsa a can, a ce har yanzu ba matakin da aka ɗauka. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gwamnatin Najeriya ba ta yi musu adalci ba, ba ta yi mutanen Najeriya adalci ba a wannan. Na biyu shine, gaskiya ba zan ce sakaci a gare shi ba, amma ni a matsayina na tsohon jami'in tsaro, tunda ni ma na taɓa haɗuwa da su, da ni da makarrabai na mu biyar, an tura mu assignment, gwamnati ta tura mu aiki, muka haɗu da su su 20, wallahi azim, da bindigogi. Abinda na ce, maza ne ma 'yan uwana, aikin gwamnati muka je, amma da aka tsare mu sai na ce ni na sadaukar da raina ga su abokan tafiyata, in na rayu kun rayu, in na rasu kun rasu, sai kusan kowa ya ɗau matakin da zai, amma ni ba zan yadda a ce an tafi da ni ina jagorantar tawagar ku an ce an kaɗa mu daji a sunan kidnapping ba. Wallahi al'azim sai ni na fito. Mutane kafin mu zo sun tare motoci guda biyu a Dutsen Lantan, hanyar ka da zaka je Candam. Sun tare su guda biyu kenan, ba a saukar da kowa ba, mu kuma ka kawo kai. Da muka zo mu, sai ni na sauko, sai mutane 10 suka yi wa kanmu, mutane 10 suka tare wancan motoci guda biyu. Da na fito sai ogan su Fulani ne, duk sun ɗaure fuskansu da AK-47. Kai ka koma ka kacce mota, ka zo ka kwanta a nan a ɗaure ka. Abin da Fulatanin ya ba da umarni a kaina kenan. Ya zo shi ɗaya ta ɓangare na da sandansa kokara da torchlight mai haske da kuma escort nashi guda biyu masu AK-47. To, na san dama rasuwa ce ko rayuwa, amma ban yadda namiji dan uwana ya wulakanta ni ba. Kuma har gobe har abada akan wannan matakin nake. Wallahi al'azim sai na ce ƙarya kake don ubanka, namiji baya kwantar da namiji.
Sai na kansa, kai na ba hula, na yi kwalkwal, sai ja da baya. Sai ce, "To ai ma ina da makami a motata, bari in je in ɗauka." A zuciyata ina juyawa, wallahi lazim sai samu kaina da wannan kokarar tasu, sai shimfiɗa mu a tsakiyar kaina. Amma cikin ƙudura ta Ubangiji, da kasan yaro da ɗan shekara 3 ya mun dundu, haka na ɗauke duka. Sai na dawo, da na dawo sai ce, "Kai, wannan fa ne, masu bindiga, ku kashe ce." Na hannun dama na sai na ɗaga masa hannu kamar na surrender. Na ce, "A'a, kar ka harbe ni, amma duk abin da kuke so zan baku, amma ba za ku ɗaure ni ku tafi da ni ko ina ba." Sai na bayana ya zama relax. To target ina was on wannan na bayana. Two steps backward, na samu makogoronsa da elbow nawa, na dake shi dukan bajewa. Nan take na ya tafi zai faɗi, na fincike AK-47 ɗinsa. Wannan yayi AK-47 ɗin hannunsa ta tasiri, Allah bai ba ta iko ba. Wa'ancan guda 10 da suka tsare wancan motocin suka yi suka yi, Allah bai ba wa bindigogin su iko ba. Amma mutane na mota, wa'annan guda bakwai da suka biyo wannan guda uku da suka tare da ni, sun ragargaza gilas, sai na mota na sun kora su daji, sun tafi da su. To a nan muka yi ta artabu. In ka kula da hannuna nan, yatsuna nan sun zama disfigured har yanzu, permanent deformation na samu a kansu in an attempt da su ƙwace bindiga daga hannuna forcefully. Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, da duka da sanda da duka da gindin bindiga, haka suka yanta ni suke yi. Cikin kudura ta Ubangiji na kare na karewa haka har na harbata wata tashi. Suna jin ta wata tashi, sai labari ya sha bamban. Wallahi lazim duk suka gudu daji, amma mutane na fa an kaɗa su daji, ba sa nan. Na kore su, mutane na an kora su daji. Na dawo sai na ga ba kowa a mota, sai na ga hasken fitila opposite direction. Su wayannan da na kora sun yi nan, su kuma sun yi nan. Sai na bi su. Da na bi su sai na samu su ne aka kwantar ana ta dukansu. Na ce, "Kai, dan ubanku me kuke a kansu?" Suna gani na da bindiga, ba su ma attempting harbi ba, domin sun ji tashin tawa. Duk sai suka gudu. Amma na wannan suna nan a kwance, wallahi ba wanda iya tashi. "Ku tashi," na kore su duka, sun kasa tashi. Sai da na karanta Ayatul Kursi a kansu sannan wannan ya tashi sluggishly, kamar ɗaga su ake yi a hankali a hankali, sannan kuma a hankali a hankali suna tafiya kamar sanda. Haka muka dawo main road inda motar take, inda aka yi barricading din titin. Sannan muka samu muka fitar da duwatsun, muka shiga motar mu muka tafi. Sannan sauran motocin suka samu wannan damar suka wuce da mutanensu. To abin da nake so nuna jama'a a nan shine, a matsayinka na jami'in tsaro, kai dai ka kira sunanka na jami'in tsaro, to in fa kana da tsoro babu tsaron. Duk inda ake da tsoro wallahi babu tsaro, kowa ya kai. Na kalubalanci duk jami'an tsaro na Najeriya, dole ne in kana da tsoro baka da tsaro. Dole ne ka cire wannan tsoro daga zuciyarka inda ya ka amsa sunanka a matsayin jami'in tsaro. To da haka anan ina ba ma sai jami'in tsaro ba, kowane ɗan Najeriya ya san mutuwar nan ɗaya take. Kuma da a wulakanta ka gwada ka mutum kai mutuwar shahada. Amma a ziyarce a kama mutum a tafi da shi a ɗaure ka, ga wulakanci da kuke aiwa jama'a, a yi tafiya ɗin 'ya'yanku da 'yan uwanku a gabanku. Haba, ranar nawa ne? Ko ka sadaukar da shi ana ko baka sadaukar ba, za ka mutu wallahi. Kuma Allah bai mutuwar ka anan take ba, za ka mutu ba. Amma mutuwarsa is so touching, is very disheartening. Zai ce Allah ji kanshi, Allah rahama mishi.
Kenan dakta, kuskure ne yadda mutane suke ko da unguwanni da ake zuwa yara su zo da makamai a gugudun nan, kuskure ne kenan. Ya kamata a ce an ɗan yi wani yunkuri gurin kare kai, ba wai a ce a lallaba.
Ba ƙaramin kuskure ba ne, amma ina ganin rashin yadda da kaddara ne na mutane da suke gani suke tsoratar. Wannan kaddara kaddari, duk abin da fa Allah ya tsara maka shine zai same ka. Saboda haka yaro zo da wuka, a ba shi in kai rabo ne. Amma ni dai na kalubalanci duk wani dan daba ko wani mara kunya da zai zo ya zartsa ni ko bindiga ko wuka ya ƙwace min kadara ta, ban gan shi ba, domin na tabbatar idan na mutu in the process shahada ne. Saboda haka ina kira ga duka mutanen Najeriya da Allah a gyara zukata, a tura lamari ga Ubangiji, shine mai yi. Amma duk abin da kamar nan sai yaro ya zo ka kwashi ka samu abin da naka, amma wayan daba sun taho da zuga ka fara gudu na me? Kai ba dan daba bane. Ga ayoyi na Qur'ani, ga azkar da aka bamu a matsayin mu na musulmi. Sai ta yi kawai kai lazumin ka, zaka zo ka wuce. A ɗore nake, Na sha zuwa lokacin Barakacha yana da wani ɗan daba da ya tashi ɗin nan. Wallahi sai ka ga ana koran su, mutane suna ta gudu, in ce ina ruwana da shi ne. Zuwa mu wuce sai dai su ce sai baba, sai baba. Baka taba su ba, za su taba ka ba. So da Allah mutanen mu a tsarkake zuciya, a daina jin tsoro.